بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى الحق الهادي إلى طريق المستقيم. وبعد، ‘yan uwa al'ummar musulmai, muna yi muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da mika godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala Lahadi 18 ga watan Ramadan, bayan hijira da shekara 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Inda a karatunmu da ya gabata a jiya mun tsaya a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul An'am, sura ta 6 a cikin Alƙur'ani, ƙarshen aya ta 94.
خالق الحب والنوي.
Na.
يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي.
ذلكم الله.
الله فأنى تؤفكون.
فالق الإصباح.
فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا. ذلك تقدير العزيز العليم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin Alƙur'aninsa mai girma, yake gaya wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce, Inna Allaha faliqul habbi, lallai Allah shine wanda yake tsaga ƙwaya. Allah ne mai tsaga ƙwaya. Yanzu da za ka zo ka shuka, ka shuka gero ko ka shuka dawa ko wake ko masara, za ka ga kafin ta fitar da nutso, sai kafin ta fitar da tsiro sai ta tsage, sai kaga ta fitar da wannan tsiron, daga nan sai ta miƙe, sai a samu zangarniya. To in Allah bai tsaga ta ba, ba wanda ya isa ya fito da wannan tsiron. Allah shi yake da wannan ikon, shi yake tsaga ƙwayar. Da bai ga dama ya tsaga ta ba, in tirela 10 ka shuka, wallahi sai dai ta riɓe. Amma da yake Allah Allah ne, yace inna Allaha faliqul habbi. Malam, ka je yadda Qur'ani yake tsage al'amura. Allah shine mai tsaga ƙwaya, wannawe da ƙwallo. Allah shi yake tsaga ƙwallo. Wasu abubuwan zaka ga ba ƙwaya ce da su ba, ƙwallo ne da su, kamar mangwaro, sai ka shanye shi sai ka samu ƙwallo, sai ka shuka ƙwallon. Kamar dabino, ƙwallo ne da shi. An gane? Akwai abubuwa da yawa masu ƙwallo, to wanda zaka ga su ba ƙwaya bace, ƙwallo ne, shi ma Allah ke tsaga shi ya fitar da tsoron. Ka duba ka ga kamar yanzu in ka shuka ƙwallon mangwaro, in zai fito sai ya tsage, sai ka ga tsiro ya fito ta ciki. To Allah shi yake tsaga ƙwayar kuma shi yake tsaga ƙwallon. Yukhrijul hayya minal mayyiti, Allah shi yake fitar da matacce daga cikin rayayye. An gane? Yanzu ka duba ka gani, za ka ga mahaifiya mai ciki sai ta haifi yaro matacce. Wannan ma ya ƙunshi fasara wannan aya, ita da ranta. Sannan za ka ga mutumin kirki, Allah ya jarabce shi ya haifi lalatacce. Wannan ma rayayye ne aka fitar daga cikin matacce. Wa mukhrijul mayyit min al hayy, Allah shi yake fitar da matacce kuma daga cikin rayayye. Ya fitar da rayayye daga cikin matacce. Yanzu ka duba ka ga kwai, ai kwai a asalinsa bai da rai, amma in aka kyankyashe shi, kaza ta kwanta ta yi kwanci, ta yi duk abin da za ta yi, in ta gama ta tashi kyankyashewa, sai kaga ya fitar da mai rai. An gane? Yanzu ba sai kaza ta yi kwanci ba ma, akwai injin kyankyasa. Yau za a yi kwan, in aka ga dama yau za a kyankyashe shi. Ba kamar da ne da za ka ce ai sai nan da sati 3, yau ta fara kwanci, sai nan da sati 3, duk saurinka sai ta kai wannan lokacin.
To ci gaba, Allah ne ya kawo sauƙi. Kanka ce a ai kafirai ne ko kafirci ne. Allah ne ya kawo sauƙi, da bai ga dama ba wannan din ma ba za a yi ba. Sannan wa mukhrijul mayyit min al hayy, Allah yana fitar da matacce daga cikin rayayye. Wani zaka ga babban malami ne, amma sai ya haifa da sai ka ga dan ba mutumin kirki ba ne. Wani zaka ga ma annabi ne, ga tarihin annabi Nuhu nan a cikin Qur'ani. Ka duba ijtihadi irin na annabin Allah Nuhu, amma ɗansa bai yarda da shi ba, ba mumini ba ne. Har aka zo ruwa, ɗan zai hallaka, ɗan yana yawo a cikin ruwa, yake kiransa, yake cewa ka zo, amma ya ce ina sa'ati ila jabalin ya asimuni min alma. Ya ce zan je wajen wancan dutsen zai tsayar da ni daga ruwa. Ya ce mai la asima al-yawma min amrillah illa man rahim wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqina. Sai igiyar ruwa ta kewaye shi, ya zama daga cikin wanda aka nutsar. Har daga ƙarshe annabi Nuhu yake cewa inna bani min ahli wa inna wa'daka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Allah ya ce mai innahu laysa min ahlika. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayra salihin. Yace fala tasalanni ma laysa laka bi ilm ko innahu amila ghayru salih fala. In baka san waye Allah ba, Allah shine Allah. Malam, Allah bai da takwara a duniya. Duk gangancin mutum da arne da musulmi, ba za ka taba jin mutum ya haifi da ya sa mai suna Allah ba. Shi yasa malam ka duba ga yadda safiya take zuwa. Ana zaune, duhu ya kai duhu, dare yayi, nan da nan in aka ce ka fita ba za ka iya ba. Kai kadai kake tafiya, amma sai ka ji kamar ana binka a baya, ka dinga waigowa kenan. In ka sake wallahi mage sai ta rara kaka. Da daddare ba mage ta bi ka a guje, wallahi sai ka gudu malam. Ka je kana wallahi wata mage na gani malam ta kai girman kura ba ta kuma ya karama ce fa, kawai firgita kai malam. Ce sai ka ce damusa. Bera malam ya bi ka sai ka gudu da daddare. Tun kana yin kaman zaka bi shi daga ya jajirce malam, kaga da gaske kanka yake yi wa, wallahi sai ka gudu. Ana cikin haka sai ga safiya ta kunno kai. Allah shi yake tsago safiya, da ya ga dama garin ba zai waye ba. Waja'ilul layli sakanan, Allah shi yake sanya dare ya kawaita ya zama mai nutsuwa, ka ji gari yayi shiru. Abinda in kai da rana a ƙofar gidanka ma ba za a ji ba, in ka yi shi da daddare kaf layin sai a ji ka. Ka gwada yin ihu da daddare wata ran. Malam da safe zaka jara cewa wai jiya ina ake ihu ne, kuma lokacin da kai ihu ba wanda ya fito. Kowa ya ji ihu wallahi sai ka rantsa da Allah ba su ji ba. Kowa ya shiru. Sai da safe fito a riƙa cewa wai a ina muke jin ihu, kai ka ji wani ihu jiya? Kaga in gama za a yi da kai an gama da kai. Allah ya sa mu dace. Washamsa wal qamara, Allah shine ya sanya kaskon rana. Ka kalli rana da kyau. Waye isa ya sarrafa rana? Yau shekara dubu nawa rana kullun sai ta fito ta faɗi, baka taba ji an ce ta yi fashin fitowa ba. In ba Allah ba zai wannan. Inda aikin dan adam ne ko, wallahi wata ran kawai sai ya ce wai ku shikenan kullun sai an muku. Ce gaskiya yau kawai ku shikenan, ba fa amfani zai da ita ba, kawai wai gani yake kuna cin banza, za a kullun sai an muku. Kai malam, wannan numfashin da kake ganin kana ja ko, na rantse da Allah da a hannun wani yake sai ya riƙe shi. Ce kai shikenan baka da aiki kullum sai dai kawai kai ta ja kana saki kana ja kawai shikenan. Wallahi malam zai riƙe numfashin Allah ƙyale ce zai mutu, ya ce mutu din mana. Ba abin da zai yi da shi. Allah ne kawai zai maka kyauta, ba ganin kyashi, ba tunanin abin ya ma yawa, ba tunanin ai kana cin banza, ya bar ma shekara da shekaru ba ruwan shi da kai. Shi ba abin da zai yi da shi. Amma dan adam ko wallahi abin da ba abin da zai yi da shi zaka tambaya ya hana ka, ya bar abin ya lalace. Ce kawai malai da mutum da tambaye tambaye Allah ya ƙyale shi. Ya ƙyale abin ya lalace. Wal kamara, Allah shi ke sanya kaskon wata. Malam ka kalli wata ka gani. Duk wata sai ya fito. Ya fito daga yamma, yana yin gabas, yana dawowa, ya zo tsakiya, hasken farin wata, a haka wata ya kare wani ya kara fitowa.
A shekara wata 12 nan sai an yi shi. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda. Ba yau aka fara ba, tunda aka halicci duniya. Ka duba rannan aka yi bincike aka ce a Nijar ɗin nan an gano wata dabba, ƙashin wata dabba mai shekara miliyan 100. To tun kafin wannan lokacin duniya tana nan, kuma wata bai taɓa fashi ba. Yawma khalaqa samawati wal arda, kullun yana fitowa. Minha arba'atun hurum. Allah ya ce zalika ad-dinul qayyim. Tsayayyen addini sai a gurin Allah malam. Husbanan, yayi su domin lissafi, a bisa lissafi. Malam, ka duba ga yadda ake lissafi da yini. Rana ana lissafi da ita, wata ana lissafi da shi. Sai a ce ranar yaushe kaza ya faru, a ce ranar Juma'a, a ce to yau kwana 2 kenan. A ce an sa bikin wane wata nawa? Wata 3. A ce to wata 3 yanzu an yi wata nawa da sa, a ce an yi wata ne, ce saura wata 2 kenan. Yana ta lissafi, da shi ake lissafin shekaru. Eh, ai wane shekarar shi 50, wane ya kai 60. A ce wane ba, a ce ya kai shekara 90, a ce a haba, ya nake ganin shi kamar wani matashi matashi, a ce kai wallahi kwage ne, ya daɗe, ya girmuwa ne, ya girmuwa ne. A ce kai shine yayan baban su wane fa. A ce a da Allah ka bari ba. A ce to wallahi wane ma dan kanwarsa ne. Kaga wani tsoho kawai, amma na wani tsoho, eh, ya yake na je da kira na ce yake ka fita nan ƙofar ke za ka ga wani yaro ka ce na ce ya zo. Na fita daga tsoho har da burbura. Ce wani tsoho na gani da ce kai da Allah yaro ne ka kira shi ka ce na ce ya zo. Ashe ɗansa ne. Ashe tsoho ne ya haifi tsoho, ni ban sani ba. Ce za ka ga wani yaro ka ce na ce ya zo, shi ma ko daga tsoho ne. Ashe shi ya haife shi. Ka san su iyaye ba ruwansu. Tun da dai shi ya haife ka duk girman ka kawai kai yaro ne. Tsoho za ka gani na cewa yaron nan bai da hankali. Kai kuma kana gani yayi jika da kai. To Allah ya kawo mana waɗannan ne domin lissafi. Zalika taqdirul azizil alim. Zalika wancan ai taqdiru gwargwajewa ne, tsarawa ne na al-azizu wanda yake gagararre, al-alimu mai ilimi. Ka san Allah? Kaga wannan tsarin da Allah ya inda ba dan Allah gagararre ba ne da yanzu wani ya canza tsarin. Wallahi inda wani zai iya ko Litinin sai ya maida ita Laraba, ya juya Juma'a ya maida ita Lahadi, ya rikita lissafin. Wallahi in ya ga dama Allah sai ya jera maka Asabar biyu, ce yau Asabar, gobe a ce gobe Asabar, ya ga yadda za ka yi. Amma da yake tsarin Allah ne, Allah kuma gagara ba daune, kowa ya rasa yadda zai, dole ake tabi da kanka. Zaka ce yau Lahadi, a ce gobe baka ce Litinin, jibi baka ce ka ce Talata, gada ka ce Laraba. Ka san ba yadda zaka yi ka canja. Ka duba constitution mana, sai an zo sai a ce an canja constitution, doka kaza sai a ce an canja, tsarin mulki a ce an canja, dokar kaza majalisa ta zauna, saboda wani ne yayi wani yake canjawa. Me yasa kaga Qur'ani yake canjawa? Saboda na Allah ne. Ka gaya min littafin wanda ba canja shi ba a ƙasar nan, wallahi babu shi. Na Allah ne kadai ba zai canzu ba. Al-alim kuma mai ilimi malam, wanda ba a cin gyaran sa. Kai kana ga inda wani ne ya jera ranakun nan da ba yanzu an kama shi gyara ba. Ka san wani gyaran ko ba za ka gyara ba sai ka yadda an kama ka. Eh, a ce to ya aka yi kai Lahadi tafi Laraba tsaho? Eh, Laraba sai a yi kusan awa 50, Lahadi kuma ba tafi awa 3 ba sai ta kare. In ɗan adam ne ko wallahi sai lissafi ya ƙwace mai sai ya yi wannan abu. Amma ka duba yadda Allah ya daidaita su ma masu lissafin da suka tashi suka yi 24 hours. Ko da dare ya karu ko a ce yini ya karu, za ka samu 24 hours ɗin nan ne dai. Da shi ake juyawa. Awa 12, kai da kake cewa 12 rana, ai yanzu rana ta take ta zo tsakiya. Kai da wai 12 rana ta zo tsakiya kai ba. Al'alimu ne, mai ilimi ne yayi tsarin, ba wanda ya isa ya ci gyaran sa har duniya ta nade. To kai yanzu ka gaya mu, an kasa cin gyaran Allah a halittar da yayi. An kasa cin gyaran Allah wajen fito da amfani da raya su. An kasa cin gyaran Allah wajen tsarin yini da dare da yayi. An kasa cin gyaran Allah wajen jera ranaku. An kasa cin gyaran Allah wajen jera watanni. Ka gaya mun a addini ne za a ci gyaran Allah? Saboda wannan ka raina shi, wannan ba wani aiki ne za ka yi a ƙasa a gani ba ko? Me yasa baka hau ka gyara sama an gani ba tunda kai ka iya gyara? Ai sai ka fara tashi sama ka je ka gyaro ta. Kaga daga nan sai mu yadda a ƙasa ma za ka iya aiki. Kasa komai.
Da hannunka zai riɓe, wallahi ba za ka iya gyara shi ba, sai dai a yanke a jefar. Ko da kaji Bahaushe yana cewa hannunka baya riɓewa ka yanke, wannan shi ma faɗa yake. Sai dai hannun bai riɓe ba, ka je ka gani hannun mutum nawa aka yanke. Ƙwarai da gaske, biya za ka yi wallahi a yanke. Bayan an yanke, ƙara yau gaba, a ce ya zo nan, ka ce nan ma a ƙara yankewa. Amma tsarin Allah malam baya tabuwa. Ala lahul khalq wal amru wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Komai a gurinsa yana da tsari. Fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Allah shi yake tsara komai. Ba za ka iya cin gyaran Allah ba. Saboda haka addini ma ka ƙyale mai yanda ya tsara kayansa, in za ka yi ka yi, in ba za ka yi ba ka bar masu yi su yi. Wannan kawai shine gaskiya. Allah ya ce wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر. قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Wa huwa allazi ansha'akum.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Allah ya ce wa huwa shine allazi wanda ja'ala lakum an-nujuma, ya sanya muku taurari. Annajmu tauraro ɗaya, an-nujum taurari da yawa. Litahtadu biha, domin ku shiryi da su, fi zulumatil barri, a cikin dubban kan tudu, wal bahri, da teku. A ka duba gani, lokacin babu agogo, har yanzu wani bai damu da aiki da agogo ba. Taurari yake kallo ya gane yanzu ƙarfe nawa, wani rana yake kallo ya gane yanzu ƙarfe nawa. Yanzu taurari wani da su yake gane gabas, da su yake gane yamma, da su yake gane kudu, da su yake gane arewa. Eh, zaka ji ya ce ai tauraruwa kaza in ka ganta daidai kaza, to nan kusurwar kaza kenan, saboda haka dama da ita nan ne gabas. Wani ya ce hagu da ita kuma nan ne yamma. Ba alƙibla, ba sai ya tambayi kowa ba, ta nan yake ganewa. Haka nan a teku, an hau jirgin ruwa an bata, an manta location, ina za a je, ina za a je, ya bace, map ya bace. Wani taurari zai kalla ya ce to ina muke nema, a ce gabas, ya ce to nan ne gabas. Ya aka kace nan ne gabas? Ce ai kaga tauraruwa kaza a guri kaza, to gefen ta na kaza nan ne gabas. Wallahi malam, idan aka ba sai kaga an zo. Litatadu biha fi dhulumatil barri wal bahr. Allah ya ce qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Haqiqa mun warware ayoyi, mun rarrabe ayoyi, liqaumin ya'lamuna, ga mutanen da suke da ilimi. Eh, dan adam, kar ka zauna ba ilimi. Allah yana magana sai ce da masu ilimi yake magana. Baka taba jin inda Allah yake magana ya ce ya ku jahilai da ku nake magana ba, sai a gurare ‘yan kaɗan. Eh, in ka ji an kira jahilai to gasa musu magana aka yi. Ce kula fa ghairar lahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahiluna. Eh, ya ku jahilai, taron jahilai, wai wani Allah kuke mun umarni in bautawa? To ka ya gasa musu magana aka yi ko? Ko kai ne aka ce ya kai jahili? Ai zaka ji babu daɗi. Za a ga ya za a kira ka da haka. Wallahi ko din da aka haife ka baka taba karanta komai ba, in aka faɗi wannan magana sai ka ji bata dace da kai ba. Eh, a ce tunda aka haife ka baka taba karatun addini baka taba na boko ba, kuma ba yaran da kake ji, yaran ka ma sai an ma gwari gwari kake ganewa. Gonar kuma kullun sai an kai ka, in ba kai ka ba mata za ka yi. Eh, ƴaƴan ka ma sai an riga bambance maka, amma da za a ce maka jahili sai ka ji ba a kyauta ba. Sai duk wani mai mutunci baya son kalmar. To Allah in yana magana sai ce yana magana ne da masu ilimi. Wa huwa allazi ansha'akum min nafsin wahidatin, wa huwa shine allazi wanda ansha'akum, ya halicce ku, ya tayar da ku, ya samar da ku, min nafsin wahidatin, daga wata rai wadda take ƙwaya ɗaya. Farkon mu daga annabi Adam, shi aka fara halitta, aka halicci matarsa kuma daga shi. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة.
Na'am.
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
To kaji abin da Allah ya ce, ya ce ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijinku, wanda ya halitta ku daga rai guda ɗaya, wa khalaqa minha, sannan ya halitta daga gare ta ita ran, zaujaha, wannan abokiyar zamanta, matarsa. Daga nan ne wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, ya watsa daga su biyun nan rijalan kathiran, mazaje da yawa, wa nisa'an, da mataye da yawa. Daga nan ne duniya aka haɗu aka yi yawa. Eh, kaka riƙa to ai shi wani da yake ba dan uwanmu ba ne ba abin da muka hada da shi. Ko kun hada komai da shi ba. Danginka ne kawai, abin ne yayi nisa baka san ta inda kuka haɗu ba. Eh, zaka riƙa ji yana cewa wallahi tallahi ai shi wannan ba dan uwa bace ba abin da muka hada da shi. Yace ba ko ne fa kawai wucewa ya zo yi kakan mai bashi masauki. Shikenan daga nan kawai aka bashi aure ya dinga haihuwa, shi ma kawai haɗe da danginmu daga nan. Ka san haka ake faɗa. In an tashi za a yi bako wulakanci. Ka san shi bako a zamanin da yana zuwa wucewa kawai sai a samu cikin gida a bashi ɗaki ya zauna. Wani da matarsa, wani a bashi aure a dangin gidan kawai ya hayayyafa, sai 'ya'ya su haɗe, iyaye su haɗe, a taso kawai sai a mai da shi gida ɗaya. To kawai in ana so a mai wulakanci bayan iyayen sun mutu, daga an tashi labari sai a riƙa cewa wallahi wucewa kawai ya zo, shi ba dan uwanmu ba ne ba gaba ɗaya. Ce ba abin da muka hada da shi ba ga me ya kamata kowa a gidan nan, yayin shi ba su kamata kowa ba. Ce wucewa ya zo yi kawai aka dan sauke shi daga nan ya ji daɗi, shikenan ya zauna ya dinga haihuwa har ya tara yaya shi ma a nan. To dan uwanka ne, Allah gafarta malam. Kun haɗu da shi a can, kai ne baka san daidai inda kuka haɗu ba. Eh, to Ubangiji subhanahu wataala ya ce shine wanda ya halitta ku daga rai ƙwaya ɗaya. Fa mustaqarrun, da mai tabbata, wa mustawda'un, da wanda ake ajewa. Eh, da wanda shi aje shi ake yi. Sannan akwai mai tabbata. Kada haƙiƙa fassalna al-ayat, mun rarrabe ayoyi, liqaumin yafqahu, daga mutane masu ganewa. Da Allah wa yake so ya dinga magana da wanda baya ganewa? Ko kai ne aka ce an hada ka magana da wanda shi baya ganewa? Eh, sai dai kun zauna kun yi hira, kana so ka mai bayani, a ce wani kazan nan fa kaza ne, ya ce haba, a ce Allah wallahi, ce to shi kazan kuma ya yake? A ce shi ma kaza yake. Abinda ka fara faɗa mai kan ka gama bayanin wannan ya manta, zai ce to shi kuma kazan shi kuma ya yake? Ce a ba ɗazu na gaya maka ba, na ce ma kaza kaza da ya ce auto haka aka ya ce to shi kuma kaza, sai kawai malam ya ta dagula, ce kai kana da matsala wallahi. Shi kenan sai ka shiru. Shi kuma ba da gangan yake tambayar ka ba, bai gane ba ne, shi haka yake. Wani yana ta faɗa wai yaron shagonsa wai kullum sai ya tambaye shi farashi wajen shekara nawa. Ya zai ce wai nawa ma ka ce wannan? A ce kaza kaza aka ce. Ya ce wannan bai ce shi ne kaza, ya ce to ba shi ne ɗan kaza nan ba kina, ce ba shi ba ne. In an jima kawai wani sai a suna ciniki da shi, kawai zai siyar mai abin ƙasa da abin. Ce wai nawa ka ce mai ne? Ce wallahi kaza na ce. A ce amma kai kana da matsala, ba an ce ba kaza, ce au shi ne? Ce ya ce to ai haƙuri wallahi mantawa ne. A ce to kanka ƙara, ya ce to shikenan insha Allah ba zan ƙara ba. Sai an jima kawai an gyara cinikin, an kawai sai an jima sai a ƙara jin shi yana ciniki da wani. Zai karya mutane. An gane? To wani haka yake a komai, sai dai ka ci haƙuri da shi. Akwai wanda karatu wallahi malam in kana so ka koya mai karatu ko sai ka ji kaman a canza mai gari, kai ma a canza ma gari, ka ko ƙara haɗuwa. Saboda za ka yi ta faɗa malam ya maimaita ma yadda ka faɗa ba zai iya ba. Har yanzu ba na manta wani bawan Allah malam da nake koya mai karatu shekarun da yawa. Malam so nake ya dinga faɗa, ni dama na san ba zai haddace ba. Ba ma na cewa ya hadda. So nake in samu ya faɗi yanda na faɗa. Wallahi malam ba zai yi ba. In faɗa ce wai baka ji ne, ce wallahi ina ji. Kaza duk yadda zan daddatsa karatun. Wallahi malam ce to na ji. Ce kaza kaza ina ga faɗa in ce to faɗi. Wallahi malam kawai sai ya koma yadda yake yi. Kuma kaka ce wani waje ɗaya ne, kusan ko ina a haka yake. Kuma gashi Allah ya sa yana son karatu. Ni kuma sai nake tausayin shi. Ba zai iya zuwa ya ce biya min na ki biya mai ba. Saboda na gane yana son karatu.
Ka san wani in ya ji karatun ya mai wahala sai ya bari. Wani kuma zaka ga yana shan wahalar amma yana yi. Na taɓa zama da wani bawan Allah a wata tsangaya a wani gari da muka zauna. Ya ce malam, na ce na. Ya ce wai don Allah ya zan yi in dinga hadda ne? Na ce hadda kake so ka dinga yi? Ya ce na ce ka riƙa dukan allo. Ya ce to ai ina yi. Na ce da yawa ake biya? Wace ina yi wallahi malam. Na ce sau nawa kake yi? Ya ce yanzu sumuni ɗaya nake rubutawa. Ya ce in na sa shi a gaba da safe, in na yi tashi da asuba, ya ce wallahi sai in biya shi sau 150. Ya ce haka nan da rana in na rana zauna sai in biya shi wajen sau 100. Da daddare ya ce sai in ƙara biya shi kusan sau 100. Ya ce a rana ina yi wa allo biya 300. Ya ce amma a haka wallahi sai in yi sati ina dukan allon bai haddatu ba. Ya ce kai wani lokacin in na ji kamar ya haddatu ma ina wankewa wallahi mun rabu kenan. Ya ce farkon ma wani lokacin. Na ce a to kai za ka samu lada sosai. Eh, na ce kai tai za ka samu lada. Na ce kaga wannan biyawa da kake, na ce ana rubutawa. To ya zan mai yanzu? To ya zan mai da Allah da Annabi ka ga min yadda zan mai. Sati 300 uku sau bakwai lissafa ka ji biyawa fa ta haura 2000 yake yi. To ai ƙarshen dai shawarar da zaka bashi kenan. Na ce ka ringa addu'a kuma kar ka daina, kana samun lada. Za a ringa rubutawa. Wallahi malam cikin ikon Allah a haka a hakan a hakan sai da ya karatun Qur'ani. Eh, ya ki bari. Na ce kai dai kawai maganin abin ɗaya ne, kar ka bari. Duk yadda ka ji baka jin daɗi kai ta yi. Ya ce to, na ce kai ta yi. Wallahi malam haka yake ta yi. Na taɓa zama da wani abokina, shi ya koya mun bunanci. Malam ƙarfe 1 dare yake taso ni, mu je mu kama karatu. Zan kwanta ya ce a'a, shi sai gari ya waye ana biya karatu na wallahi bai haddace ba. Ni kuma na haddace ba zai yadda in kwanta ba. Ce ka tashi a cigaba da karatu. Ce to gashi malami na ya ce ka kama wane ka riƙe shi ku dinga karatu tare. Ni zan haddace shi bai haddace ba. Malam muryarsa haddacewa take yi ta magana baka ji. Sai da za mu karatu. Amma wallahi maganar da nake maka a yanzu haka ya rubuta Qur'ani. Yanzu haka ya rubuta Alqur'ani. Wata ran ina Fatasko sai gashi ya zo zai wuce zai tafi Gashuwa. Mun rabu da shi mun canza gari, ce ina za ka ce Gashuwa? Me za ka ce? Wallahi karatu zan je. Na ce to har yanzu kana nan yadda kake da ce to ya za a yi? Wallahi malam sai da ya rubuta Qur'ani. To malam ka guji yau da gobe, duk abin da mutum ya tasa shi a gaba yau da gobe ko in ya samu mai masifan naci, billahi lazi duk bala'in wannan abin ko wata ran sai kaga ya gama da shi. Saboda haka yan wa'alizumci karatu, ka daina cewa baka ganewa. Ka san wani hujja yake gaba wai shi baya ganewa, dan Allah kawai ayi haƙuri shi a ƙyale shi. Shi baya ganewa. A ba haka. Allah gafarta malam. Ka dage zaka gane. Wani lokacin baka san ma kana ganewa ba, sai tafiya ta tafiya wani dalili ya zo sai ga abin yana ta zuwa. Sai kaga ashe ba a banza kake ba kana ganewa. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce garba sannal ayati liqaumin yafqahun. Hakika muna rarrabe ayoyi ga mutane masu ganewa. Wa huwa alladhi anzala minas sama'i
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خادرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون ورمانا مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعي إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
wa minan nakhli aha unzuru Allah ya ce wa huwa shine allazi wanda anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama, fa akhrajna bihi, muka fitar da shi nabata kulli shay'in, tsuran dukkan komai. Malam ka duba tsiro ka gani, in aka yi ruwa kawai sai ya ta fita. Wani abun baka shuka ba, in aka ce ka nemo irin sa ba duk ƙasar nan ba wanda yake da irin shi, amma gashi ya fito. Nabata kulli shay'in, komai ya fito. Fa akhrajna minhu khadiran, muka fitar daga gare shi khadiran kore.
Kaga yadda ciyawa da shuka take yin kore. Habban, wata irin ƙwaya, mutarakiban, wadda take ɗamfare da juna. Malam, ka duba yadda masara take goyawa a jere, wannan ta manne wa wannan, wannan ta manne wa wannan. Dubi dawa yadda suke jeruwa, dubi gero. A mutarakiban kenan, mai ɗamfare da juna, wadda take hawa hawa wata kan wata a jere. Wa minan nakhli, haka nan daga dabino, min tal'iha, daga firansa, daga hudatta ita dabino, qinwanun, akwai dumbuje dumbuje, daniya, wanda yake kusa da juna. Malam, dubi dumbujen dabino ka gani yadda yake fita a jere kusa kusa kusa, sai ga dumbuje ɗaya dabino ya kai guda nawa. Allah ne yake fitar da shi. Inda ya ga dama kowace bishiya sai ta yi ƙwaya ɗaya. Malam, bishiyar dabino a ce ai wani kowace dabino ɗaya ta yi, ka gaya min yadda za ka samu wanda za ka yi buɗe baki. A ce Allah dabino ɗaya ɗaya ta yi ko ta biyu biyu, amma cikin rahamar Allah sai ‘ya'yan su zo da yawa. Wa jannatin min anabin, haka nan da gonakai lambuna na inabi, waz zaituna da zaitun, war rumana da rumman, mushtabihan, suna masu kama da juna, wa ghaira mutashabih, wasu kuma ba masu kama da juna ba. Eh, wata ƙwayar da wata sai kaga sun yi kama. Ka duba dai tsada, ka duba inabi. Yanzu wani ka nuna mai inabi wallahi sai ce tsada ce. A ba ita bace. Dubi kurna da magariya, ga su nan kala kala, sai ga sun yi kama da juna. Wasu kuma ba masu kama da juna ba, sai ga kowane nau'in sa daban. Unzuru, Allah ya ce ku yi duba, ila samarihi, zuwa ga ƴaƴansa, in yayi ƴaƴa. Dubi yanda itatuwa suke yin ƴaƴa, idza samara, idan yayi ƴaƴan, wa yan'ihi, da nunarsa. Eh, kaga hannuna ma sai da Allah ya gaya ma Qur'ani, saboda ba so ka ci danye, kaka je ka kama tasa danyen abu. Ka san wani daga mangwara ya fara yaya kawai sai kama gamza, ana wani danye ne yana ayyabura, kaji wai ya san bai nuna wai, amma ayyabura. Eh, shi burare yake ci, ba zai bari ya nuna ba. Inna fi zalikum la ayatin liqaumin yu'minun, lalle a cikin hakan akwai ayoyi ga mutane wato wanda suke yin imani. Allah ya sa mu dace. Waja'alu lillahi ala rabb.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنينا وبنات بغير علم.
Na'am.
سبحانه وتعالى عما يصفون.
Badi'us samawati.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة.
Wa khalaqa.
وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Allah ya ce waja'alu lillahi, suka sanya ga Allah, shuraka'a, abokanan tarayya, aljanna aljanu. Eh, sai ga mutum yana bautar aljani. Mutum ba zai tsaya iya bautar Allah ba, sai ka bauta wa aljani. Aljani wane ya ce kaza, shi kuma aljani wane ka san aka saba mai to yana haifar da matsala kaza. In aka ba abin da yake so kuma yana kawo alheri kaza. Haka kawai fa shi bai taba ganin aljanin ba. Wani ma wallahi ba aljanin ba ne, wani shakiyi ne kawai yake mai wasa da hankali. Eh, mutum nawa ne suka ce suna da aljanu kuma ƙarya suke? Eh, a ce aljani ya ce kaza, ce to ina aljani yake? Shi baya fitowa ne dan renin wayo, sai dai riƙe yin aike. Ka sa akwai wata shegantaka da ake yi da sai wani ya kira ka cewa aljani ne, ya makale murya ya ce mu ne nan daga bayan dutsen ka tsalle ko daga dutsen duru, saboda haka yanzu za mu baka zakka, Allah ya tsaga da rabanka. Kai, ka san kuɗin da akwai son zakka malam. Billahi lazi malam, kana magana zakka ai wani ji yake yi kaman ayyaya. Ce zakka ce Allah ya zaga da rabanka, amma ba za mu baka ba sai ka mana alƙawarin in muka baka za ka yi masallatai, za ka taimaki marayu, za ka taimaki iyayenka da yan uwanka. Ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa zan yi. Eh, an san ya fara fadawa kenan. Sai a ce to kafin nan akwai yan addu'o'i da za a yi, saboda haka yanzu kafin nan za mu shiga Ka'aba, za mu yi saukar Qur'ani 100 ba ɗaya.
Kai ma yanzu kai alwala, kai nafila raka'a biyu, ka samu dabino guda 17 ka raba ƙananan yara, in ka gama ka kira mu. Eh, za a gwada shi a gani ya faɗa. Daga can zai kira ya ce to na yi, a ce to ka bari za mu kira ka, kan ka je ko ina. Ya zauna malam, ya ji maganar zakka. A ce ba dai ka manta da alƙawarin nan da kai mana ba ko? Zakka ce ta miliyan dubu kaza, ba za a ƙasa kaza muka bayar, yanzu wanda muka ba duk garin ba mai kuɗin sa. Kai ma mun ga kana cikin matsala, kuma kai mutumin kirki ne, ka taɓa mana wani abin arziki a guri kaza, mun san yanzu ka manta. Ce haka dai wallahi, kuma ƙarya yake bai tuna ba fa. Allah malam, a jirga shi, a jirga shi. Eh, sai a ce to yanzu ya sunan wannan abin da kuke sawa a waya? Za a je ana son za a siyo wasu turarika a ƙasar Sudan da ƙur'anai guda kaza. Saboda haka ya sunan wannan abin da kuke sawa a waya? Ce MTN ko zai ce yawwa wannan na farkon da ka faɗa. Wai shi ba zai faɗa ba. Ce ka san mu aljanu babu ruwanmu da wannan. Saboda haka ku mutane naku ne, to wannan layin da muke waya da kai shi za ka sa na dubu kaza. Eh, wani ya taɓa mun na ce to kai aljani me za ka yi da kati? Ya ce ba dai za ka yi abin da muka ce ka yi ba kenan. Na ce to na gane murya in ka sake na kama ka ko. Ke sai yanke. Na bi shi. To haka ake fama da su. Akwai wanda na ji ma wani ya yi rikodin ɗinsa yana waya da shi. Yana cewa ka ga malai in ni zan taimake ka amma ka gaya min gaskiya. Ya ce wallahi na gama karatu ne na rasa aiki. Ya ce shi da ka fara wannan harka? Ya ce eh wallahi. Ya ce to ka daina irin wannan. Ka turo akawun ɗinka in sa ma sadaka. Ya ce to na gode. Ya ce to ɗan yi min muryar da kake yi da zumu ji. Sai ya koma kawai malam. Irin muryar da tijan nan da yake. Ya ce to dawo daidai kawai sai ya ƙara dawowa. Ya ce ka a ka da kirki. To ka dinga ankarewa. Wani wallahi ba aljanin ba ne, iya shege ne kawai. Eh, Allah ya ce sun sanya wa Allah abokan tarayya wanda suke aljanu. Wa khalaqahum, Allah shi ya halice su. Wa kharraqu lahu banina, suka kirkira ƴaƴa gare shi, ƴaƴa maza suka tsaga wa Allah, wa banatin da ƴaƴa mata bi gairi ilm, ba tare da wani ilimi ba. Haka kai mutum bai taba ganin ƴaƴan ba fa zai ce wa yayi Allah yana da ƴaƴa. Allah ya ce am lahul banatu wa lakumul banun. Ha? Shi Allah yana da ƴaƴa mata, ko kuma kuna da ƴaƴa maza? Wasu suka ce ƴaƴa mazan ba Allah yana da su. Kaji ba? Bi gairi ilmin, ba tare da ilimi ba, dan ba wata hujja da mutum zai iya kafawa. Subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Tsarki ya tabbata gare shi. Wa ta'ala da ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka amma yasifun, gabarin abin da suke sifatawa. Badi'us samawati, Allah shine ya fara halittar sammai wal ardi da ƙasai. Kuru lahu walad, to ta yaya ɗa zai kasance gare shi? Wanda ya sama, ya yi ƙasa, ya halicci ɗan adam ɗin, ka gaya mun ta yadda zai zama yana da ɗa. Walam takun lahu sahiba, gashi mace bata kasance bai da abokiya, bai da mata. Wanda bai da mata ga ya mun yadda za a yi samu ɗa. Wa khalaqa kulla shay, Allah shi ya halicci dukkan komai, wa huwa bi kulli shay'in alim. Sannan Allah ga kan dukkan komai Allah mai ilimi ne. Ba wani abin da ya buya ga Allah wanda Allah bai sani ba. Allah ya kare mu. Allah ya ce zalikum.
ذلكم الله ربكم.
La ilaha illa
لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
wa huwa La tudriku
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الكبير.
Kaji Allah ya ce zalikumullahu rabbukum. Allah wancan shine Ubangijinku, baka da wani mahalicci bayan shi. La ilaha illahu, babu abin bautawa da gaskiya illa huwa, sai shi kadai. Khaliqu kulli shay'in, Allah shi ya halicci dukkan komai. Fa'buduhu, Allah ya ce ku bauta mai.
Eh, Allah shine abin bauta. Shi ya halicci dukan komai, wa huwa ala kulli shay'in wakil. Akan dukkan komai Allah shine wakili. Ba wani abin da Allah ba wakili ba ne akan sa. Allah ya san duk abin da yake faruwa, shi yake yin abin da ya ga dama. Abin da kake so ya faru in Allah ya ga dama ba zai faru ba, abin da baka so ya faru in Allah ya ga dama sai ya sa shi ya faru. Wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah ya ce la tudrikuhu labsar. Eh, shi Allah gannai ba sa riskarsa. To fa wa huwa yudrikul absara. Allah shi yake riskar gannai. Wa huwa al-latiful khabir. Allah shi ne al-latif mai tausasawa, al-khabiru mai ilimin ba da labari. La tudriku al-absar. Eh, gari baya riskar Allah. Akwai wata dambarwa da aka kawo a cikin littattafai wanda ya kamata mai duba na tsanaki akai. Aka kawo magana, aka ce daga sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka ce sahabin ya ce Annabi ya ga Allah. Aka ce sahabin ya ce Annabi ya ga Allah. Sannan aka kawo wata maganar, aka ce daga matar Annabi ta ce duk wanda ya ce Annabi ya ga Allah ƙarya yake. Jama'a, wanne kuke so mu ɗauka? Daga matar Annabi, daga sahabin Annabi kuma ƙaninsa, maganganun aka kawo aka ce sun ci karo. A? Shi wannan da ya kawo hadisin da aka ce ya ce Annabi ya ga Allah, an ce ba wanda ya kai shi fahimtar Qur'ani. Abdullahi bin Abbas, in ma ya karanta maka aya ya fasara ma, sai ya kama hannunka ya kai ka daidai inda aka saukar da ita, ya ce a daidai nan aya ta sauka. Ita kuma matar Annabi aka ce Annabi ya ce a karɓi rabin addini a gurinta, khudhu nisfa dinakum inda hadhihi al-humaira. To ƙara ƙaƙa ƙaƙa, wai gaba kura bayan sayaki. Billahi la ilaha illa huwa, malako shaci faɗi ne na malamai kawai. Shaci faɗi ne. Yaya matar Annabi za ta yi magana daban, sahabin Annabi ya wata magana daban, ku ce duk daban-daban ne, maganganun kuma su ci karo? Sahabin Annabi ya magana, ku ce matar Annabi ta ce ƙarya ne, kuma ku kawo musulmai ku ce sai sun yarda da duka biyu. Ka gaya min yadda za a yi. Ai ba zai yiwu ba. In kuna so a yarda, me yasa ba ku kawo ɗaya ba, kuka kawo biyu, kuma kuka ce duk ya inganta? Kuma in ka ce baka yarda ba saboda tsabar sharri, sai a ce wai ka karyata manzon Allah. Kuma ga maganganun duka ba wanda aka ce manzon Allah ya faɗa. Wannan ce aka yi matar Annabi, wannan aka ce sahabi. Amma saboda tsabar iya sharri, kuma kai in ka ce baka yarda ba, ba sahabin kake karyatawa ba matar ba. Hanyar da aka bi dan ai ba kai da su suka gaya maka ba, wani ne ya zo ce sun faɗa. In ka ce baka yarda da wanda ya kawo ba saboda tsabar iya sharri, sai a ce to ya ce bai yarda da manzon Allah ba. Kai malamai, ku ji tsoron Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ku ji tsoron Allah, ku daina wa mutane sharri. Ai na aka karyata annabi? A ba fa Annabi ne aka kawo hadisin da kansa aka ce ya ce na ga Allah ba, ba kuma hadisin aka kawo daga annabin ya ce ban ga Allah ba. A'a, duka biyun ba wanda aka ce ya faɗa. Malam, ga Qur'ani, ka riƙe abin da Qur'ani ya faɗa. Duk in aka kawo wata magana ka auna ta da Qur'ani, kaga ta ci karo da Qur'ani, aje ta ka ɗau Qur'ani, shine na Allah, shine na Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka yake. Eh, in ma ta wani malami ya ce daga nan har Madina haka karatun yake. Eh, haka karatun yake malam. La tudrikul absar, gannai ba sa riskar Allah. Wa huwa yudrikul absar, Allah shi yake ganin kowa. Ka duba Annabi Musa ba da ya ce zai ga Allah, me ya faru? Dutsen ya nike shi kuma ya faɗi ya suma.
Wanda fa yana magana da Allah fa, wa kallama Allah Musa takalima. Wannan fa mai magana da Allah ne kai tsaye ya ce yana so ya ga Allah. Abin bai yiwu ba. Malam, a daina raba wa mutane hankali, a tsaya a koya musu alqur'anin Allah. Wannan kawai shine magana. Allah ya ce qad ja'akum ala rabbi.
قد جاءكم بصائر من ربكم. فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
Wa kadhalika.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Ittabi'
اتبع ما أوحي إليك من ربك.
La ilaha.
لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
Na'am, Ubangiji subhanahu wataala ya ce kad haƙiƙa tabbas ja'akum ya zo muku basairu ababan lura min rabbikum daga wurin Ubangijinku. Qur'ani ya faɗi magana, wani ya faɗa, ka ce wai za a aje wannan maganar ta Allah a ɗauki ta wani? Bayan ga Allah ya ce karja akum basairu min rabbikum, ababan lura ya zo muku daga wurin Ubangijinku. Faman abasara, duk wanda ya lura, fali nafsihi, dan kansa. Ba wanda yake wani addini, duk wanda ya gane ya gane ne dan kansa. Wa man amiya fa alaiha, haka nan wanda ta makance to ita ma dan kanta. Wanda ya makance dan kansa, wanda ya ce shi ba zai karanta Qur'ani ba, ba zai gane ba, zai aiki da shi ba, bai kowa ba, yayi wa kansa ne. Wa ma ana alaikum bi hafiz. Annabi ya ce ni fa akan ku ba mai tsaro ba ne ba fa, ba na zo ne in tsare ko dole sai kun ba Allah ba, na zo in gaya muku ne. In kun ga za ku bi ku bi, in kun ga ba za ku bi ba, Allah yana can yana jiran ku a madakata. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana madakata, yana jiran kowa. Duk wani tsagera zai gama tsagerancin sai shigo hannu. Amin. Allah ya ce wa kadhalika nusarrifu al-ayati. Kama haka ne muke sarrafa ayoyi. Wal yaqulu darasta, dan su ce ka karantu, ka karanta, walinubayyinahu, dan mu bayyana shi, liqaumin ya'lamuna, ga mutanen da suke da ilimi. Malam, ka duba yadda ake sarrafa ayoyin Alqur'ani. Wa kadhalika nusarrifu al-ayati wal yaqulu darasta. Dubi yadda Allah yake sarrafa ayoyin Alqur'ani. A wani gurin sai ka ji ya ce alqaulu, wani gurin ka ji ya ce qala, duk daga alqaulu ne. Wani gurin ya ce qala, wani gurin ya ce qulna, wani gurin ya ce qalat. An gane? Wani gurin ya ce ƙila. Duk fa daga alƙaulu ne asalinsa. Dubi yadda sarfu yake juyawa. Dubi wani gurin ya ce ya ƙuluna, duk daga alƙaulu ne. Wani gurin ya ce ya ƙulu. Ka duba kana, daga kaunu ya zama kana, ya zama kun fayakunu, ya zama kunna, wa in kunna ulati hamlin, ya zama kanat. An gane? Ya zama kunu. Duk fa daga kaunu ne. Ka duba ka ga yadda Alƙur'ani yake caccanjawa. Ayoyi ne ake sarrafa su saboda Qur'anan Arabiyyan. Alƙur'ani an yi shi ne da yaren Larabci. Shi yasa in kana so ka fahimci Alƙur'ani cikakkiyar fahimta, malam, ka daure ka koyi Larabci ko ba yawa. Ka daure ka koyi Larabci, zai taimake ka. Allah ya ce inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum taqilun. Ja'alnahu Qur'anan Arabiyyan, wani guri inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan. Fa inna ma yassarnahu bi lisanika. Allah ya saukar da Alqur'ani da yaren Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani balarabe ne. Shi yasa kake gani mu Ba ma rigima da yaren Larabci. Muna koyan Larabci, muna koyar da shi. Shekara da shekaru muna koyar da Larabci, ba alfahari ba. Muna magana da Larabci, muna koyan sarfu, muna koyarwa, muna koyan balaga ta Larabci, muna koyar da ita, muna koyan adabi na Larabci, muna koyar da shi, muna koyan luga ta muhadatha ta Larabci, muna koyar da ita, muna fahimtar Alkur'ani da yaren Larabci. Wannan kuma baya nuna cewa duk wata magana da aka rubuta da Larabci duk muninta dan kaga Larabci ne kawai ka ɗauka ka riƙe. A ba haka ba ne. Ka duba ka ga me aka rubuta, maganar Allah ce, kyakkyawar magana ce. Ta san wani duk Larabcin da aka ja kawai sai ya ce sadaqallahu alazim, shi ya ɗauka aya ce. Eh, Larabci yare ne mai daraja. Ka san da an raina gardawa, ana ganin aka ce wannan gardi ne, to kawai shi kawai tsangaya ya sani, bai iya Larabci ba. Sai Allah ya kawo mu wani zamani yanzu, gardawa suka yi wa Larabci dakan sakwara. Za ka ga gardi a tsangaya, ka raina shi, yana takara da Qur'aninsa, ka ce to shi wannan gardi ne, ka leƙa ga aiwar shi ma yake karantawa, ka ce okay, shi rubutun sa ne na tsangaya. Billahi allazi da za a kama Larabcin, wallahi malam, da kanka za ka gudu. Eh, da kanka za ka gudu. Saboda garada yanzu suna koyan Larabci, suna iya Larabci, suna barin ƙasan nan su tafi duk ƙasashen Laraba su je su koyi Larabci. Shi yasa in kaga muna magana akan karatun Alƙur'ani ba da ka muke ba, in kaga muna tafsirin Alƙur'ani ba da ka muke ba. Duk wata ƙa'ida da aka ɗauke ka aka kai ka ƙasar Laraba aka koya maka, bakin gwargwado mu ma mun iya ta. Duk wata ƙa'ida da aka ɗauki malaminka aka kai shi ƙasar Larabawa aka je aka koya mai, bakin gwargwado mu ma mun iya ta. In aka zo aka shiga fagen Arabiyar, wallahi summa tallahi, in ta yi daren kure, in ka sake, wallahi sai dai a neme ka a rasa. Ba alfahari muke ba, wallahi sai dai a neme ka a rasa. Lokacin da zaka cika wandonka da iska, zaka faki ido ka tsere, wallahi ba wanda ya sani. Kar ka ji muna ta magana ana jan aya ka ɗauka wai iya aya ce. A nahnu natakallamu bi lugati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nata'allamu hadhihi al-lugha wa nudarrisuha. Muna koya, muna koyarwa shekaru da yawa, muna fahimtar Alkur'ani da yaren Larabci. Wani tarin littattafan da muke da su ma, wallahi wasu malaman naku ba su da shi. Eh, a sarfin ne daidai gwargwado za mu shiga da kai. Kai, in ba da ban mun canja layi ba ko da mu za mu yi muku rubutun littattafan, wallahi ku dinga karantawa. Bangaren mu za mu yi muku rubutu, wallahi ku karanta, a koya muku a makarantunku. Balagar littattafanta da yawa muna da su, mun karanta, muna karantawa, muna koyarwa daidai gwargwado. Saboda haka kar ka ji kawai alaramma na jan baki ana fasarawa ka ɗauka kawai daga buhu sai tukunya ne. Eh, tsaf muke. Wasu daga cikin ustazan da yawa wanda suka karaci ilimin da gaske sun san mu a shekarun baya, sun san wainar da ake toyawa. Saboda haka ka koyi yaren Arabiya, ka koyar da shi, ka gane Alkur'ani da shi, saboda Alkur'ani da yaren Larabci ne. In ka ji wani yayi magana mun ce ba mu yarda da ita ba, ba wai Larabcin ne ba mu gane ba, gani muka yi ya taɓa darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai wata magana zaka ji sai mun janyo ta ma muke faɗan illarta. Wannan zai nuna maka mun karanta mun gani. Duk abin da ka ji mun faɗa, wallahi malam, duk inda ka kai mu a duniya za mu ɗau yatsan ka mu ɗora a kai, ba da ka muke magana ba. Sai mun kama yatsan ka mun ɗora mu ce ga gurin nan. Ba yanzu ne maganar wasu maganganu da aka kawo, sahabin Annabi ya ce ya ga Allah, Matarsa aka ce ta ce ba gani ba. Wannan kama hannunka zan da kai da malaminka in ɗora a gurin, na san gurin. Kwanaki na yi magana da aka ce Annabi Musa ya mari mala'ikan mutuwa ko? Idansa ya faɗo ya gudu. Zan kama hannunka na ɗora a gurin ne, na san gurin, ba da ka nake magana ba. Inda duk kuka ce iyayen annabi na wuta, mun san gurin, da hadisin Bukhari da na Muslim din duka mun sani. Da inna abi wa abaka bin nari na Bukhari, da istazantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'dhalli na cikin Muslim, duka mun san inda suke. Su mirtu an qatilan nasa, mun san inda suke. Suhiran nabiyu, inda kuka kawo kuka ce an wa annabi sihiri, mun karanta mun gani. Saboda haka kai dai ba mu hana ka kai harkar gaban ka ba, kai ma ka nutsu ka lura da kyau. In ka ji muna magana ba da ka muke ba, in ka ce za ka latsa, wallahi za ka take. Eh, za ka take. Ina maka albishir da gudu, za ka gudu. Billahi lazi. Magana ake ta karatu. Eh, ko da ka ji muna Qur'ani, Qur'ani nan asalin gidanmu ne, nan aka haife mu, nan muka iya, amma mun yi leƙe. Mun yi leƙe-leƙe. Ƙwarai da gaske. Ya yi amfani kuma yana amfani. Saboda haka jama'a, mu muna da makarantun koyar da larabcin ma. In kun ga ustazu bai iya larabci ba, in yana son shiga ku kawo shi zo ya shiga, mu za mu koya mai. Wallahi koya mai zabi, babu damuwa. Eh, wataƙila in ya iya Allah ya shirye shi. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wa kadhalika nusarriful ayat, kamar haka ne muke sarrafa ayoyi, wal yaqulu darasta, dan su ce ka karanta, ka karantu, ka yi karatu. Malaka je da ake sarrafa ayoyin Qur'ani. Shi yasa zaka ji duk abin da ake karanta an ba ayoyin Qur'ani ba sai ka ji karatun ba daɗi. Amma ana shiga aya malam, ko iya bakin aka ja kawai sai ka ji daɗi. Sai ka ji ranka yayi fari. Walinubayyinahu liqaumin ya'lamun. Dan mu yi bayanin sa, mu bayyana shi ga mutanen da suke da ilimi. Allah ya ce ittabi ma uhiya ilayka min rabbik, ka bi abin da aka yi ma wahayi daga wurin Ubangijinka, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Allah jama'a, me aka yi wa annabi wahayi? Qur'ani. La ilaha illa hu, babu wani abin bauta da gaskiya wanda ya cancanta a bauta mai illa huwa, sai Allah shi kadai. Malam, ka ji yadda suratul an'am take jaddada tauhidi. Duk inda ka juya maganar kadai ta Allah kawai ake a cikin surar nan. Zaka ji karatun gaba ɗaya yayi daban. Wa a'rid 'anil mushrikin, Allah ya ce ka kauda kai gabar mushrikai. Kar wani mushriki ya zo yana shirka ta dame ka, fita harkar shi kawai. Je ka harkar gaban ka, inji Allah. Allah ya ce walau sha Allah.
ولو شاء الله ما أشركوا.
Na'am.
وما جعلناك عليهم حفيظا.
Wa ma anta alaihim.
وما أنت عليهم بوكيل.
Wala tasubbu alladhina.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Kadhalika.
كذلك زينا لكل أمة عملهم.
Na'am.
ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Allah ya ce walau sha Allahu ma ashraku, da Allah ya so da ba su shirka ba. Wa ma ja'alnaka alaihim hafiza, kai ba mu sanya ka akan su ka zama mai kiyaye su ba, ka zama mai tsaron su ba, mu sa ka wannan aikin ba. Wa ma anta alaihim biwakil, kai ba wakili ba ne akan su. Ga wata doka da Allah ya kawo a wannan aya a cikin Alkur'ani, aya ta 108 a cikin suratul an'am, sura 6, Allah ya ja mana kunne, ya kafa wa duk musulmin duniya doka baki ɗaya. Yace wala tasubbul ladina yad'una min dunillahi, kar ku zagi waɗanda suke bauta koma da bayan Allah. In kuka yi haka fa yasubbullaha adwan, za su zagi Allah da zalunci bi gairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Eh malam, wannan ayar da malamai take zahirinta. Ka je ka gani fa, Allah ya hana ka ka zagi mai bautar gunki, ya hana ka ka zagi wanda baya bautar Allah.
Amma dan mutum ya saba wa fahimtar ka, ba kwa tare da shi, ka ce mai zindiki. A ina ka samo zindiki? Zindiki ba zagi ba ne? A ina ka samo ɗan bid'a? Ɗan bid'a ba zagi ba ne? A ina ka samo mushriki musulmi, ka ce mai mushriki, ba zagi ba ne? Wai mutum ya kalli musulmi mai sallah, mai karatun Alƙur'ani, saboda tsabar tambaɗewa da bijirewa umarnin Allah da bijirewa biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kalli mai sallah wai ya riƙa ce mai zindiki. Mai sallah, mai karatun Qur'ani, ka ce mai zindiki saboda ƙaryata ƙayar Allah, saboda bijirewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Musulmin kake cewa zindiki? Ka kalli musulmi ka ce mai dan bid'a, ka kalli musulmi ka ce mai mushriki, ka kalli musulmi ka gaya mai duk wata bakan magana kawai dan baya ƙungiyarka, dan ya saba ra'ayi da kai na fahimtar addini, dan baya mazhabarka, dan baya ƙungiyarka, a nan ka samo zindikin. Shi zindikin a rubuce yake a cikin Qur'ani, ko kuma kalmar zindikin a rubuce take a cikin hadisi? Ita kanta faɗin kalmar zindikin bid'a ne in kai suka kawo ta a cikin hadisi. Kai tambadewa ce malama ta malamai, tambadewa ce da lalacewa ta al'ummar musulmai. In banda haka, wanda ma ya kafircewa Allah, yake bautar wanda ba Allah ba, duk da yanda Allah baya son shirka ya ce kaka zage shi, akan me zaka kalli musulmi ka ce mai zindiki? Ha, kawai dan baya gidarka. Kai dole ne duk duniya sai an ba gidarka, in ba haka ba kai ta faɗa da mutane. Zaka je gaban Allah za ka gane waye zindiki. Allah ya ce in kuka zage su fa yusubullah adwan bi ghairi ilmi, za su zagi Allah ba tare da ilimi ba. Kuma waye ja? Kai ka ja. Kazalika zayyana li kulli ummatin amalahu, kamar haka muka ƙawata wa kowace al'umma aikin su. Wani abin nan da kaga yana yi ya yarda da shi 100%, in ka zagi abin nan, kai ma duk abin da ka yarda da shi zagin ka zai. Ai zai ce uba bai fi uba ba. Wani babanka ya fi nashi sau 100, amma da za ka zagi nashi zai rama akan naka, kuma babanka ba san baban shi ba ne. Mahaifinka ya fi mahaifinsa daraja, amma me ya janyo ya zagi mahaifinka? Ka zagi nashi. Da baka taba nashi mahaifin ba zai ƙyale ka. Kana zagin nashi, ya san kai ma ka fi baban shi ba ma mahaifinka ba, amma zai rufe ido ya zage ka. Shi yasa Allah ya hana zagi. Babu zagi a addinin musulunci gaba ɗaya. Duk wanda kaje yana zagi, wallahi ƙarya yake, ba addini ya gan shi ba. Thumma ila rabbihim marji'uhum fayunabbihum bima kanu ya'malun. Sannan zuwa ga ubangijinsu ne majuyarsu, sannan za mu ba su labari bima kanu ya'malun, da abin da suka zama suna aikatawa. Saboda haka jama'a, za mu dakata a nan saboda yanayin lokaci. Lokaci ya tafi. Za mu daga aya a nan kamar yadda muka saba a kowace rana. In Allah ya kai mu zuwa gobe, za mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya. Allah ya taimake mu. Allah ya ƙara fahimtar da mu Alƙur'ani. Allah ya zaunar da mu lafiya a duk inda muke. Allah ya zaunar da mahaifanmu lafiya, wanda suka rasu Allah ya ji kansu. Marasa lafiyar mu gaba ɗaya Allah ya ba su lafiya. Allah ya mana wadata mai ɗorewa, ya mana arziki mai ɗorewa wanda babu talauci a bayansa. Allah ka wadata mu da lafiya, ka babu yadda za mu. Wannan fitintunu da suke faruwa a duniya, Allah ka takaita su. Ana ta kashe-kashe a ƙasashe. Ƙasar Iran an kashe shugabansu, Allah ya ji kansa. Allah ya ji kansa. Allah ya tsayar da wannan yaƙi da ake haka, ba shi da daɗi. Duk inda ka ji ana kisa hankalinka zai tashi. A kashe ƙananan yara, a kashe mata, a kashe maza, haka kawai akan buƙatu da muradun wasu mutane. Allah ya kawo ƙarshen wannan fitina. Allah ya zaunar da kowa lafiya. Allah ya ba su haƙurin rashin wannan shugaba nasu. Allah.